Adadin Falasɗinawa da Isra'ila ta kashe sun kai 72,267 tun daga watan Oktoban 2023 zuwa yanzu. A cewar ma'aikatar lafiyar Falasɗinawa a Alhamis ɗin nan, asibitoci sun karɓi gawar mutane biyu tare da mutane 17 da suka samu raunuka. Haka zalika, hukumomi sun ce duk da tsagaita wuta, Yahudawa sun kashe Falasɗinawa aƙalla 691 tare da raunata 1,876. Da wannan adadin, waɗanda suka samu rauni tun daga watan Oktoban 2023 sun kai 171,976. Kimanin mutane miliyan 1.900 suka rasa mahallansu a Gaza kuma suke rayuwa cikin matsanancin hali. Haka kuma Yahudawa fiye da 750,000 suka ƙwace guraren zaman Falasɗinawa a yankin West Bank, ciki har da wasu gurare 250,000 da ke gabashin Jerusalem. A wani labarin kuma, ma'aikatar tattara bayanan sirrin Iran ta bayyana cewa ta kama mutum huɗu a jihar Kermanshah kan zargin shiga ƙungiyar ta'addanci. Mutanen suna shirin kai hari kan cibiyoyin gwamnati a ƙarƙashin jagorancin wani daga Jamus, in ji ma'aikatar. Sanarwar ma'aikatar ta ce an ƙwace bindigogi da bama-bamai da sauran makamai daga hannun waɗannan mutane. Haka kuma sanarwar ta bayyana kama wasu mutanen biyar a jihar Alborz Province da mutane huɗu a jihar Kerman Province, amma bata bayyana takamaimai tuhumar da ake musu ba. A gefe guda, Mehdi, babban lauyan jihar Golestan, ya ce ana tantance dukiyar mutane 16 kuma za a ƙwace bisa zargin yi wa Amurka da Isra'ila leƙen asiri. Iran na ci gaba da kama mutanen da take zargi da alaƙa da ta'addanci da leƙen asiri. A wani ci gaban kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta karɓi rahoton ƙwararru kan bayanan take haƙƙin bil'adama a Mali. Ƙwararrun Majalisar Ɗinkin Duniya kan kare haƙƙin bil'adama a Mali sun gabatar da rahoton na shekara-shekara a zaman Majalisar Kare Haƙƙin Ɗan Adam karo na 61 da aka yi a Geneva. Rahoton jagoran tawagar ƙwararrun da Majalisar Ɗinkin Duniya ta naɗa ya ƙunshi rikice-rikice da suka faru a Mali tsakanin ranar 4 ga watan Afrilu zuwa 31 ga watan Nuwambar shekarar 2025. Daftarin da suka gabatar ya ƙunshi bayanai kan batutuwa da suka shafi siyasa da zamantakewa da kuma tsaro, musamman tashin hankali da ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi da kuma 'yan tawaye suka aikata, da kuma cin zarafi da ake zargin sojojin Mali da abokan hulɗarsu sojojin hayar Rasha na Wagner da kuma waɗanda suka maye gurbinsu Africa Corps suka aikata. A jawabinsa na ƙarshe, ƙwararre na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ɓangarorin duk sun aikata laifukan cin zarafin bil'adama. Ya ce mayaka masu iƙirarin jihadi sun yi aika-aika kan fararen hula tare da hana jigilar man fetur, kashe direbobin dakon mai da kuma sanya haraje-haraje ba bisa ƙa'ida ba. A cewar Gonzales, hukumomin Mali sun ci amanar al'ummar ƙasar wajen saba alkawarin miƙa mulki ga farar hula, hasali ma sai suka zaɓi wargaza.